أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku ‘yan uwa al'ummar musulmi, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mafi girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddare mu da ganin wannan lokaci daidai wannan marici na wannan yini na ranar Asabar, wanda yake 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 3 miladiyar manzon Allah annabin Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu shekara 2025. Allah ya sa mu dace. Muna cikin tafsirin nan Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'ani na marigayi a Sheikhu Abubakar Mahmudu Gumi, wanda Allah ya wa rasuwa shekaru da dama da suka gabata. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji kansa da rahama ya gafarta masa, tare da ɗaukacin al'ummar musulmi marigaya gaba ɗaya. Idan ajullanmu sun zo ƙarshe, muna roƙon Allah ya ba mu husnul khatima da cikawa da imani. Abu na gaba, muna cikin Suratul Mudaththir. Ayoyin da muka karanta a cikin darussan da sun ka gabata, an karantar da mu dokoki da hukumce-hukumce masu yawa domin jawo hankulanmu zuwa ga bin hanyar Allah, kaɗaita Allah da tauhidi, bin Allah Tabaraka wa Ta'ala ta hanyar manzonsa annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar riko da Alƙur'ani da sunnonin manzon Allah hadisansa, tare da koyi da hanyoyin magabata bayan Allah salihin, domin haɗuwa gaba ɗaya a cikin kaɗaita Allah tauhidi. To sannan aka jawo mu zuwa ga bayyana muna halayen waɗanda suka yi tsaurin kai, ba su ba da gaskiya ga bauta ma Ubangiji ba, ba su rungumi addinin Allah musulunci ba, sun ka doge bisa ga kafirci da shirka da sauran ayyukan da ke kai bayi zuwa ga halaka, domin a gargaɗi mu muma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada mu yadda mu yi irin ayyukansu mu fada cikin halaka. Allah ya kare mu ya tsare mu gaba ɗaya. Daga nan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani yana cewa, kamar yadda za mu gani a cikin wannan aya wadda ta yi. Allah ya girmama ya ɗaukaka, sai ya ambata yana cewa, kamar yadda za mu gani a cikin wannan aya. Ƙala ta'ala mu'aqiban ala i'tirafihim bitilkal jara'im.
An waɗi manya-manyan zunubai da manya-manyan laihuka da suka haɗa da kafirci da shirka, minahici da fajirci daga bin Allah da bin addinin Allah, duka a cikin ayoyin da na gabata, waɗanda yake dukkan su sifofi ne na miyagun bayi kafirai. To shine nan malam ya zo da ƙarin haske game da abin da zai zo a cikin ayoyi mai zuwa. Ya ce, ƙala ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa, mu'aqiban ala i'tirafihim, yana mai ta'aqibi, shine ƙarin bayani, ala i'tirafihim, bisa ga cewa sun san duk abin da sun kai na laihuka sadda suna duniya gaskiya ne, ba za su ƙaryata ba, an tabbatar da su akan tawarki na ɓanna ba. Wa aqbahiha, da kuma zamowar ayyuka mafi muni daga cikin rayuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce ala i'tirafihim, wato bisa ga sanin su, bizalika jara'im, da waɗancan laihuka. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tunda an bayyana musu kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, kuma sun sani lalle sun yi kaza, ba su zan suna yin sallah ba, ba su zan suna da'a ga Allah ba, sannan suna shige-shige cikin ayyuka na masu shige-shige cikin ayyukan ɓanna. Duk wurin ayyukan laihi su ne, duk wurin ayyukan sabo su ne. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce, fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'i. Shafa'atu shafi'i na duk wani ceto na masu ceto da Allah zai ba dama su yi ceto ga bayi daga wuta zuwa aljanna, to su irin waɗanga bayi da suka yi waɗanga ayyuka, fa ma tanfa'uhum, ba za ta amfane su ba. Ceto Allah yana ba da shi ga ɓangarori iri-iri. Akwai halittu da Allah zai hore ma dama su yi ceto. Akwai manzannin Allah, akwai annabawan Allah alaihi salatu wassalam, za a ba su dama su ceci bayan Allah musulmi daga wuta zuwa aljanna. To sannan akwai salihan bayi waɗanda yake Allah ya yarda da su, kamar waliyai da adda darajoji masu girma a cikin musulunci da imani da taqawa da ikhlasi. To Allah yana ba su dama su yi ceton mutane mummunai daga wuta zuwa aljanna. To sannan akwai waɗansu ayyuka waɗanda Allah zai ba dama su yi ceto, kamar azumi. Allah zai ba azumi dama ya ceci masu yin shi gobe alkiyama daga shiga wata zuwa aljanna. Kazalika alqur'ani, littafin Allah mai girma, shi ma Allah zai ba shi dama ya ceci ma'abuta karatunsa da imani da shi da aiki da shi. To sannan kuma akwai sauran wasu abubuwa waɗanda yake gaba ɗaya suna ƙarƙashin kulawawa, suna ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shi yake ba da su. Allah ka ba mu ikon shiga aljanna kai tsaye. Idan mun samu matsala, Allah ka sanya mu cikin ceto daga wuta zuwa aljanna. To shine bayan wannan na cewa babu wani nau'in ceto daga mala'iku, daga manzanni ne, ko daga annabawa, ko daga salihai, ko daga azumi, ko daga alkur'ani, ko da mutane kama da su, da zai ceci irin waɗanga miyagu da su hakoma ga Allah da kafirci. Ashe babu babban bala'i duniya da lahira kamar mutum ya rayu yana kafiri, ko ya rayu yana mushriki, ko ya rayu yana munafiki, ko ya rayu yana azalumi, sannan ya rayu bai da aiki sai kaba'irori, duk kaba'ira wadda Allah ya hana ya zan yana da membership ciki. To irin waɗannan bayi lahira babu wani abu wanda zai taimake su daga hita wuta zuwa aljanna. Shi ya ku musulmi, akwai mai fata irin wannan bala'i ya faru gare? To mu gaji aikata ayyukan kafirci da na shirka da minayici da zalunci da kaba'irori. Allah ya ba mu ikon guje musu. Daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin aya mai zuwa:
فما لهم عن التذكرة معرضين.
To bayan an gwada mana irin abin da yake gudana na waɗancan miyagun bayi don tsoratarwa gare mu kada mai koyi da su. Sun masawara halul kafara, sannan ya suranta ya kamanta muna yadda halin kafirai yake, da mushrikai da munafukai da sauran banɗararrun bayi. Indal wa'azi, a wajen wa'azi, ko daga manzanni wa'azin yake, ko daga annabawa wa'azin yake, ko daga halifofin ma'aiki, ko daga sahabbai, ko daga tabi'u sahabbai, ko daga tabi'u tabi'ina, ko daga dukkan wasu bayin Allah masu da'awa, masu kira zuwa ga hanyar Allah ta hanyar fassara Alƙur'ani, tafsiri, ko ta hanyar yin wa'azi da ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah da hukumce-hukumcen shari'a.
Ko ta hanyar taruwa don a ƙara wa juna ilimi, a faɗakar da al'umma su abin da ba kyau zuwa ga abin da an mai kyau. Duka irin waɗannan ana kiransu wa'azi, ana kiransu nasiha, ana kiransu gargaɗi, ana kiransu i da saƙo da sauran mutane kama da su. To irin yadda halin kafirai da mushrikai da sauran miyagun bayi yake a irin waɗanga fagage na wa'azi da karantarwa, shine an ka sawara mana halin su don kada mu koyi da su a cikin aya mai zuwa. Watan firhum, da kuma gujewarsu an qabulil haqqi, daga karɓar gaskiya, fi suratin hayyatin, a cikin wata kama ta surantawa wadda an rayayya. Faƙala, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, fama lahum, to mi ke gare su, mi ya dame su, menene a gare su, su irin waɗanga bayi, an tazkirati mu'ridin, mu'ridin suna masu bijirewa da ba da baya, suna ta gudu, an tazkirati, daga tunatarwa, daga wa'azi, daga karantar da su zuwa ga hanyar Allah. Me yasa suke gudun masu wa'azi? Don kasu je wa'azi. Me yasa suke gudun wa'azi? Don kasu gane wa'azi. Cikin wannan kamar akwai tambaya Allah ya jefa domin jawo hankulan masu saurari zuwa ga girman abin da waɗanga miyagun bayi ke yi, suna guje ma masu wa'azi, suna guje wuraren wa'azi. Domin duk wanda Allah ya wa muwafaka yana halarta wuraren da ake karanta Alƙur'ani mai girma, ana karanta sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisai, to cikin yarda Allah abin yana shiga cikin zuciya, yana shiga cikin hankali, yana shiga cikin ƙwaƙwalwa. Daga nan sai ga mutum yana barin ɓanna, yana barin laihi, yana barin zunubi, yana dawowa zuwa ga hanyoyin Ubangiji, sai ya gyaru ya zan ingantaccen musulmi. Amma wanda yake gudun wa'azin, bai buƙata, bai ƙauna, bai so da wa'azin, da masu wa'azin, da abin da ake karantawa ana wa'azin, duk abokan gaba ne gare, ya za a iya ƙaru? Ya za a iya fahimta? Ya za a iya gane? To shine Allah yana ba da wannan misali da wannan kamantawa ta hanyar jeho tambaya. Fama lahum an tazkirati mu'ridin, wai menene gare su, su waɗanga miyagun bayi da ba su zuwa wa'azi da son sauraren wa'azi? Me ya faru a gare su? An tazkirati mu'ridin, masu ba da baya ne da fanɗarewa da bijirewa daga wa'azi da sauraren wa'azi. Wal ma'ana, abin nuhi, ayyu shay'in hasala lahum fi iradihim, wani irin abu ne ya auka musu, menene ya same su a cikin ba da bayansu da bijirewarsu, anil itti'azi, daga wa'aztuwa? Don a nuna mana tsananin abin, sai Allah ya kawo misali wanda yake gamsashe a cikin aya ta Alƙur'ani mai girma, sai ya ce:
كأنهم حمر مستنفرة.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, cikin wannan aya ya ce, ka annahum, saboda yanayin tsarinsu na gujewarsu, su waɗanga mushrikai, anil ƙur'ani, daga Alƙur'ani, littafin Allah mai girma, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa ma fihi min al-mawa'izil baliga, da abubuwan da a cikin Alƙur'ani na wa'azuza masu kaiwa matuƙa ga gamsarwa da kawo dalilai waɗanda za su sa ɗan adam in yana da rabo ya bar kafirci da shirka ya zan musulmi. Ba su ɗai ba, Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna cikin abubuwan da ake samu ga wa'azoza na musulunci, wan nasa'ihu, akwai nasihohi, wal irshadati, da nau'o'in shiryawa, duk suna cikin Alƙur'ani. Ka annahum, kai ka ce su yayin da suke gudun Alƙur'ani da wa'azojin da a ciki da nasihohin da a ciki da shiryawar da a ciki, yayin da suke tserewa daga sunnan manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, hadisan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kama ga ayyukansa sunna fi'iliya, da bayanansa sunna ƙauliya ta hadisansa, da tabbatar da abubuwan ibada sunnarsa ta ƙaririya, duk gudunsu suke, ba su ƙaunarsu, ba su son su. Ubangiji ta'ala ya ce in ka gane su, ka annahum, kai ka ce su, humurun, dabbobi ne na daji, mustanfira, wadda an mai tsananin gudu da tsananin tserewa Daga abin da sun ka gani wanda zai zan halaka ko bala'i ko mutuwa gare su. Ai kana haula kuffar, waɗanga kafirai da ake yi mana bayanin halayensu don kada mu yi koyi da su, kai ka ce su humurun, dabbobi ne irin na daji, kamar waɗanda suke da jakkai, wahashiya da sauran wahashiya da kuma sauran dabbobi na daji iri-iri, nafiratun, wadda take mai tsananin gudu, wa sharida, wadda take mai barin wuri zuwa wani wuri. Allah ta'ala sai ya ce farrat.
فرت من قسورة.
Farrat, da ta tsere tana neman tsira da rayuwarta da lahiyarta, min kaswara, daga mummunan dabba mai tsananin ƙarhi, mai tsananin kai hari ta halaka. Asadu shine ainihin zaki. Ai harabat minhu, tana ƙoƙarin gudu gare su waɗancan ƙananan dabbobin, ashaddul harbi, mafi tsananin gudu, domin gudun neman tsira da rayuwa ne. To yadda dabbobin daji suke gudu in sun ga zakoka don su tsira da rayukansu, to haka waɗanga mushrikai da waɗanga kafirai da ‘yan uwansu munafukai suke ta gudu daga Alƙur'ani, suke ta gudu daga sunnonin manzon Allah, suke ta gudu ga dukkan wasu hukumce-hukumcen musulunci. Ashe wannan ya nuna duk waɗanda Allah ya wa baiwa da ni'imar musulunci da imani da gane Alƙur'ani da riƙo da shi da gane sunnonin manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, hadisai, da aiki da su da biyayya ga dokokin musulunci, su ne shari'a. To duk waɗanda Allah ya ba fahimta irin wannan, Allah ya yi musu babban ni'ima, domin duk ni'imomi a rayuwar wannan duniya babu ni'ima kamar ni'ima addini. Haka Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya faɗa: tamamun ni'imatu almautu alal islam. Cikan ni'imar duniya ya zama Allah ya cika maka cikakken ni'ima, to Allah ya ɗebe ranka ya zan ka cika ka mutu kana da imani. Allah ya ba da babban ni'ima kenan. Ya Allah, ka wadata mu da cikawa da imani, domin ba kowa ke samun haka ba sai waɗanda Allah ya zaɓa daga cikin al'umma. Allahumma ja'alna minhum. Daga nan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa:
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Ya tabbata a cikin wani tafsiri mai girma, wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi dan Abbas, Allah yarda da shi, ya faɗa yana ƙarin haske ga fassarar wannan aya da mushrikai da kafirai suke gudu daga ainihin imani da musulunci kamar yadda dabbobin daji ke gudu daga zakoka domin kasu kashe su, kasu halaka su. An ruwaito Abdullahi dan Abbas ya faɗa ya ce: alhumrul wahashiya, dabbobi na daji, iza ayanatil asadu, idan zaki ya bayyana gare su, idanunsu sun ka gane shi, harabat, rugawa take yi da gudu domin tsira da rayuwarsu. Kazalika haula il mushrikuna, tamkar haka nan ne su ma irin waɗannan mushrikai, idza ra'aw Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam, duk sadda suka ga manzon Allah, annabin Allah Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, harabu min sai su ta gudu da gare shi. Ba su son su saurari magana annabi, ba su son su ga shahasiya annabi, ba su son su ji Alƙur'ani daga bakin annabi, ba su son su saurari sunna daga bakin annabi, domin an riga an karkatar da su, an halakar da su, an nisantar da su daga rahama Allah. Ashe duk wanda bala'i ya faɗa ma a duniya bai yi wanda yake ya rayu kafiri ko ya rayu mushriki ko ya rayu munafuki har ajali ya zo ya mutu bai tuba ma Allah ba. Wannan ya hi kowa zama cikin hasara. Allah ka tsare musulmi daga irin wannan. Shi yasa Allah ya ba mu labari a cikin suratul Asr, sura Asr, ya gajeruwar sura wadda yake ba babba ba, ba mai yawa ba. Allah ya girmama ya ɗaukaka sai ya ce: wal asr.
والعصر.
Allah ya faɗa ya ce: na rantse da zamani, ko ina rantsuwa da zamani, na rantse da la'asar, ko ina rantsuwa da sallar la'asar da abin da abayanta da abin da a gabanta. Ko yaya abin shike, wallahu ta'ala a alamu, Allah mai girma da ɗaukaka shine mai hisani. Amma Allah ya yi rantsuwa da zamani kuma ya yi rantsuwa da la'asar. Menene hikimar yin wannan rantsuwa? Domin a ba mu wani jawabi wanda yake da girma, Wanda yake da haɗari, wanda yake da girma, don mu gane shi, mu kula da shi saboda muhimmancinsa. Abu na biyu, Allah yana rantsuwa da komi ya ga dama ya rantse da shi. Amma mu musulmi baya halatta mu rantse da komi da kowa sai da abin da shari'a ta ce a yi rantsuwa da shi. Don haka Allah yana rantsuwa da zamani kamar yadda ya gudana a cikin wannan sura. Allah yana rantsuwa da hantsi kamar yadda ya ce wa duha. Allah yana rantsuwa da dare kamar yadda ya ce wa laili. Allah yana rantsuwa da sauran ababen rantsuwa iri-iri daban-daban. Duka waɗannan ya halatta, daidai ne, hukunci ne hannuwa yake. To abin da duk yayi daidai yake. To amma mu musulmi an hana mu rantsuwa da mala'iku, ba mu rantsuwa da manzanni, ba mu rantsuwa da annabawa, ba mu rantsuwa da aljannu, ba mu rantsuwa da wata, ba a rantsuwa da rana, ba mu rantsuwa da kowane irin mutum daga cikin mutane ko cikin aljannu ko wasu ababe na halittun Allah, duka ba a rantsuwa da su. Domin hadisi ya tabbata a cikin sunnan manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, ya ce a cikin hadisi Abi Huraira, in ya inganta, Allah ya ƙara masa yarda, cewa manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce: la tahlifu bi abaikum, faman kana halifan falyahlif billah. Kada ku rinka rantsuwa da ubanninku. Zamanin jahiliya, saboda tsananin alfahari da kabilu, in mutum zai rantsuwa sai ya rantsuwa da ubani, na rance da ubana. Kamar yanzu mutum wanda a jahili bai gane addini ba sai ya ce na rance da Allah da annabi. Ai kaga da ya rance da Allah sai ya ce da wa kuma? An haɗa Allah da wani annabi ko ba haɗa ba nan? To musulunci wajen tauhidi ba a haka. Annabi bawan wane? Annabi wa bashi annabta, annabi wa bashi manzanci, annabi wa shi kawa ibada. Ashe mu ma ba mu wa kowa ibada sai wa? Saboda haka rantsuwa da Allah da annabi ba ya da kyau. Kuma ba a yi rantsuwa da mala'ika, ka ce ka rance da Jibrilu, ko ka rance da Munkaru, ko ka rance da Mika'ilu, ko ka rance da Nakiru. Su ma waɗanda duk bayin Allah ne. Kuma ba a rantsuwa da waliyai, ka ce na rance da Shehu Ɗan Fodiyo, ko na rance da rawanin wani, kamar yadda can yan uwanmu nan haka suka waɗi, na rance da rawanin sarkin musulmi, in kaza kaza na bala'in Allah ya lulluɓe ni. Hausawa da yawa na faɗi haka ko ba su faɗi? Shirka ce ai. Rawani ai ragga ne, tsuma ne. Ko na rance da kallabin na Aisha. Kaga duk waɗanga rantsuwa ne da bayin wa? Ba a yin rantsuwa da kowa a cikin musulunci sai Allah. Domin annabin rahama ya ba mu umarni ce la ta halifu bi abaikum, kada ku yi rinƙa rantsuwa da ubanninku. Faman kana halifan, duk wanda ya kasance ya zamo lokaci yayi na zai yi rantsuwa, fale halif billahi, to ya rantse da Allah. In zai rantsuwa ya ce wallahi na rantse da Allah, billahi na rantse da Allah, tallahi na rantse da Allah, fa wa rabbul ka'aba, na rantse da ubangijin Ka'aba. Wane ne ubangijin Ka'aba? Kaga sifa ce, ya halatta a rantse da ubangijin Ka'aba. Ko na rantse da wanda ya zayyana min a wazu, in na baka kuɗin ga, in jahili ne sai ya gama da albasha ya ce jack ta game shi, ko ba haka nan na ba? To duk irin waɗanga ba a yin rantsuwa ta irin wannan ta jahiliya. Ba a rantsuwa da kowa sai Allah, sai sunayen Allah ko sifofin Allah. Ubangiji ta'ala ya ganar da mu. To daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya jawo hankulan mu zuwa ga abin da attafe, sai ya faɗa a cikin wannan aya mai zuwa kamar yadda za mu ji.
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Bal a'a, ba haka ba, yuridu kullu mri'in minhum, kowane mutum daga cikinsu yana nuhi, yana buƙata, yana so an yu'ta suhufan munashshara, a bashi littafai waɗanda abin bayyanawa ga hili, a fitar da su daki-daki. Ai min Allah ta'ala, kowannensu saboda jayayya da sun karin kai da manzancin da Allah ya ba manzon Allah da annabcin da Allah ya ba annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama, su ma suna fata da an ba su wahayi, an yi musu aiki na littafai daga wurin Allah ta'ala, bittiba'i nabi sallallahu alaihi wa sallama, da yin biya ga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kama ƙalu, kamar yadda sun ka faɗa, wata aya tana fassara wannan, tana hitowa da ma'ana abin da ake cikin wannan aya, inda Allah ya ce walan nu'mina lirik
ولن نؤمن تنزل علينا كتابا نقرأه.
Wannan aya ta nuna cewa kafirai da masu jayayyan manzanci ga manzon Allah, an ba shi wahayi na Alƙur'ani da sauran hukumce-hukumce, suka ce walan nu'mina, ba za mu taɓa yin imani mu amince mu ba da gaskiya ba liriki ka ga ainihin matsayinka da kiranka da kake da addu'ar da kake yi, hatta tunazzila alaina kitaba, har sai ka sauka mana da wani littafi. Ya zama na an so littafi Allah ya baka shi, ya ce ni wani an ka ce a ba su, wani an ka ce a ba su, wani an ka ce a ba. Kamar abin da Walidu dan Mugira ya rinka yi ma annabi yana izgili, kamar abin da Abu Jahal ya rinka yi yana izgili, kamar abin da Idiyu, wani shi ma kangararren kafiri ne, ya rinka yi ga annabi, suna yi mai izgili cewa haba Muhammadu, nan mun ka tashi da kai, ga gidanku ga gidanmu, lokaci guda mun ka tashi muna kurciya, amma duk gaba ɗaya duniyar ga Allah bai ga wanda zai ba annabta ba sai kai, kuma namu uwa yana nan amma naka bai nan. Ka san ko da akwai masu rena marayu ko ba su? Da ya tawo bi ɗaya yarinya ake ce ka yaro yana da kirki, sai a ce ɗan gidan wa? Ya ce ai baba ne tun kayan haihuwa ya mutu. Sai ya ce asha, yarinya sai ta gama jami'a, ya ka ɗauki yanka ka ba marayi, ai ka ci sai ka ci da ita. Ana zama ganin gobe a samu. Ashe kaga maraici, wato wai wasu al'ummomi jahilai sun ɗauki kamar wata illa ce, alhali maraici daraja ce, maraici ɗaukaka ce. Sannan maraici abu ne wanda sai ya te gidan kowa. Mi ka sa ana maraici? Mutuwa. In ubanka bai mutu ba, uwarka ta mutu. In kuma an yi sa'a ai mutuwar kasko, duk Allah ya yi mi, duk ya kashe su. Yanzu na cikin mayan bincika akwai wanda bai da uwa bai da gare ku an ka jiya. Duk suna yana sun kwanta ƙasa. To don a nuna mana muhimmanci da darajar maraici a cikin musulunci, manzon rahama sallallahu alaihi wasallama kayan a bashi manzanci marayi ne. Manyan sahabbai da yawa marayu ne. Kuma yanzu nan Najeriya duk mahi yawan malaman da Allah ya daga darajar su a cikin addini, to zaka isko duk mahi yawancin su marayu ne. Hatta waɗanga mukamai na duniya ga da aka gani, daga nan hedikwatocin jihohi har zuwa tarayyar ƙasa Abuja, kowane inda za a tsaya tsakani da Allah a bincika sibi ne, za ka isko ko da ya fara zuwa firamare uba ne ya mutu, ko uwa ta ta mutu. Amma Allah ya mai bajar na arziki, yau ga su can suka zauna suna cewa ai gabas da kaya, ai yamma da kaya, a kai waɗanga kudu, a kai waɗanga arewa, a waɗanga a aje muna. Sukan yi haka nan ko ba su gare ku an gajiya wasa su yi haka nan kaddara wata. Ashe kaga don kana maraye ba shi an nuna ka lalace ba. Sannan manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce ana wa kafilul yatimi haka za fil jannati. Annabi yayi haka da yatsu ne, kun gani guda biyu ne ko? Yace ana wa kafilul yatimi, ni da wanda ya kula da ɗaukar ɗawainiyar maraya ƙwara guda don Allah, don neman yarda Allah ya kula da maraya wanda uba ne ya rasu yana ɗan ƙarami bai balaga ba, shine abincinsa, shine suturarsa, shine iliminsa, shine kiwon lahiyarsa, shine kula da tarbiyyarsa, kamar yadda ya kawa ɗiya ne don Allah, kuma ya yi duk waɗanga ɗawainiyoyi don neman yardawa. Manzo Allah ya ce ranar alkiyama a gidan aljanna haka yake da shi da annabi. Annabi ya wuce wanga yatsa, kai ko kana dab da kusa gawa. To akwai wata daraja wata wuce haka? To yanzu tsakaninku da Allah na cikin mutum nawa ɗauke da marayu? Akwai ma wanda overload ya mai haɗiya ne ya kore. Ana samu ko ba samu? To saboda haka wato ya wajaba al'ummar musulmi mu kula da kula da marayu, kula ta shari'a, kula ta addini, kula ta mutunci. Ba sai an ga mutum uba ne ya mutu yana jariri a kawo shi da sunan bara ya zo yana ta nakasar da rayuwa, ko tutu bai iya yi, bai iya ɗahara, bai iya wanka, bai iya wanki, kuma ya kwanta cikin kwata, ya kwanta gehen titi, baya da wurin yawo sai tasha, sai kasuwa, sai wurin karuwai, sai wurin da ake lodin motoci tasha. Haka ne jama'a ko ba haka ba? To daidai ne a samu haka cikin al'ummar musulmi? Ku da hadda Qur'ani da sunna da shari'a, komi Allah ya tsara shi saboda muhimmancin shari'a, yana ya kawo bayanin daga cikin waɗanda Allah ya ce a kula da su har da marayu. Amma mun bari ƴaƴan ƴan uwan musulmi marayu duk sun nakasa. Duk sadda NDLEA ta yi kamu in dai arewata mashaya da kayan maye, da an bincika sai ka isko mahi yawa marayu ne, ba su da kowa sai wa Da an samu wasu sun ka ɗauke, in an bincika ana isko suwa ne gare ku an ka ja. Ashe kaga muna da babban aiki na kulawa da marayu. Allah ta'ala ya ba shugabanninmu, mawadata ne, talakawa ne, mata da maza, mu kula da marayu. Kuma Allah ya wa marayu albarka, domin an waye gari nan gaba gidan kowa sai an samu marayu, don dai mutuwa kowane gida sai ta shiga. Allah ya ba mu cika da imani da kula da marayu. To shine nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba da bayani cewa kullum kowane daga cikinsu yana fata a zo masa da wasu littafai munashshara, ai min Allah ta'ala, daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kama ƙalu, kamar yadda sun ka faɗa, walan nu'mina liruqiyyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, sai ka sauko mana da littafi wanda za mu karanta. Ma'ana suna neman musharaka da manzon rahama a cikin manzanci. To ko yaya dai abin yake, wallahu ta'ala a'lamu. Bal yuridu kullu mri'in, a'a, kowane daga cikinsu yana nuhi an yu'ta suhufan, a zo mai da littafai munashshara babbayyane. Ai bal yadma'u kullu wahidin min ha'ula'il mujrimin, daga cikin waɗanga miyagun bayi masu laifuka iri-iri, kowane ɗaya daga cikinsu yana tsammani an yunazzila alaihi kitabun min Allah, a sauko mai da wani littafi daga wurin Allah, kama unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda aka saukar ga Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa yuridu an yatanazzala alaihi alwahyi, kuma kowannensu yana guri, yana nuhi a saukar masa da wahayi, shi ma ya zama manzo, ya zama annabi kamar yadda Allah ya saukar ga manzon Allah. Kama tanazzala ala rusuli wal anbiya, kamar yadda an ka saukar da su littafai da manzanci da annabci ga manzanni da annabawa. Wal ghardu min al aya, abin da an manuha wanda ake so a gane ko a cimma daga wannan aya shine bayanu im'a'ihim fi dalala, bayanin shigarsu zuwa ƙurya a cikin ɓata. Wa ka'annahu yaqulu, kai ka ce dai Ubangiji yana faɗa daga cikin abin da ya faɗa a cikin wannan aya, da anka zikiri i'radihim, ka daina ambaton bijirewarsu da sun kai ma Allah, da bijirewar da sun kai ma, da bijirewar da sun kai wa Qur'ani da musulunci, wa gabawatihim, da haukarsu da wautarsu, wa nafarihim, da gudunsu, nafarul ajmawati, gudu irin na masu gudu daga ƙananan dabbobi daga manyan dabbobi. Wa zalika ɗam'u kulli fardin minhu, wannan shine ɗamanin kowane ɗaya daga cikinsu, an yakuna rasula, ya zamo shi ma manzo ne, yurja ilaihi, ana yuha ilaihi, ana yi wa wahayi zuwa gare shi. Wa haihata, wannan abu bai taɓa aukuwa, domin Allah ya riga ya faɗi, ya gama aiko da manzanni, ya cika aiko da wahayi, ya cika kawo annabi da manzanci da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ne ya faɗa, ya tabbatar daga manzon Allah Muhammadu ba wanda zai sake dawowa duniya da manzanci, kamar yadda Allah ya ce, kamance ayat. Inda Allah yake cewa annabi shine annabin ƙarshe. To, zahaye ya taɓa mu.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Mahallu shahidi kenan, ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum. Muhammadu manzon Allah, annabin Allah, bai zama uba ga ɗaya daga cikin ku ba, daga cikin mazajen ku ba. Walakin Rasulallah, sai dai shi ma'aikin Allah ne, Allah ya aiko shi da manzanci. Wa khatamin nabiyina, kuma shi a cikamakin annabawa, daga gare shi an kulle ƙoha. Don haka duk wanda ya ce an yi mai wahayi, to ƙarya ya kai, kuma ya fice daga tafarkin addini. Allah ya tsare mu daga wannan. To daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa a cikin wannan aya.
بل لا يخافون الآخرة.
Allah subhanahu wa ta'ala ce, kalla, gargaɗi da tsawa da tsoratarwa, da amma araduhu, ka watsar da duk abin da mushrikai da kafirai suke ƙoƙarin nema, wanda suke nufi na a zo musu da wahayi kamar yadda an ka zo maka da wahayi, a ba su manzanci kamar yadda aka baka manzanci.
A ba su annabci kamar yadda aka ba su annabci. Ba wani abu na sa suke yin irin waɗanga kalmomi na izgili ba. Allah ya ce balla ya khafuna al-akhira, ba haka ba, su dai mushrikai da kafurai masu irin waɗannan izgilola, la ya khafuna al-akhira, ba su jin tsoron ranar lahira. Ai da suna jin tsoron abin da atta yi game da ranar lahira, la yartada'u, wallahi da sun tsawatu, wa yatazajjaru, kuma su gargadu, an misali zalika ɗam'i, daga misalin irin wannan ɗammani. Bal ba haka ba, alhaƙiƙa abin da a gaskiya, annahum, su dai waɗanga mutane masu waɗannan nau'o'a na izgili, annahum qaumun, lalle su waɗansu irin mutane ne waɗanda yake la yusaddiquna, ba sa gazgantawa, ba su yadda ba, ba su amince ba bil ba'asi, da tayar da matattu don tsayuwar lahira, wal hisabi, da bincike shine hisabi, wala yu'minuna bin na'imi wal azabi, kuma ba su san suna yin imani da ba da gaskiya ba game da ni'imomi da Allah ya ambata a gidajen lahira gobe alkiyama, wal azabi, da kuma azaba da Allah ya ambata game da azabtawa ga waɗanda na yi ɓanna gobe alkiyama. Wa hadha huwa alladhi afsadahum, wannan mummunan ra'ayi da wannan mummunan fahimta to ita ce ta ɓata su. Waj'alahum, ya sanya su, yu'riduna an mawa'izil qur'ani, suna ba da baya, suna bijirewa daga wa'azoza na alqur'ani da sunnan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ku duba waɗanga mutane da sun ka bijiro yanzu, masu da'awar qur'ani ɗai suka addini da shi, qur'ani zalla, duk wani hadisin manzon Allah sun ƙaryata shi, duk wata sunna ta manzon Allah sun ƙaryata ta, duk wani aiki da manzon Allah ya tabbata sun ƙaryata shi, duk ayyukan halifofin manzon Allah sun ƙaryata su, duk ayyukan sahabbai gaba ɗayan su duka sun ce halakaki ne, duk sun ƙaryata su. Shin ya ku ƴan uwa musulmi, akwai waɗanda bala'i da musiba ta afka ma a wannan zamani yanzu irin su? Ashe akwai buƙata gare mu ya ku musulmi, mu ƙara zabura, mu nemi fahimta addinin mu ta hanya mai kyau don ka a aza mu ga tawarkin banna. Muna roƙon Allah ya tsare musulmi daga wannan mummunar fahimta. Kuma muna ƙara kira ga al'ummar musulmi, musamman ƙungiyoyin musulunci da masu tafsirori a membarori irin wannan, da masu wa'azoza wurare daban-daban, da limaman masallatan juma'a da na khamsu salawati, da wuraren tarurruka na ƙarawa juna ilimi, lalle mu tashi tsaye mu yaƙi wannan mummuna aƙida wadda ta shigo mu a halin yanzu. Ubangiji Allah ya dwagalar da wannan aƙida kamar yadda ya dwagalar da matara kama da ita a shekarun da na gabata. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba da yana cewa:
كلا إنه تذكرة.
Daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata yana cewa kalla, a'aha, tsawa, bi ma'ana bari irin abin da sun kai ƙuduri da shi. Innahu, lalle shi wannan littafi na Allah mai girma, alƙur'ani, da Allah ya saukar da shi ga manzonsa annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tazkira, tunatarwa ne, tazkira wa'azi ne, tazkira nasiha ne. Allah ya dunkulike gaba ɗaya cikin alƙur'ani ya saukar ga manzonsa don ya kira mu zuwa ga gane addini, zuwa ga gane tauhidi, zuwa ga gane halal, zuwa ga gane haram, zuwa gane imani don kada mu faɗa cikin minayici, zuwa ga gane musulunci don kada mu faɗa ga addinan da ba su da kyawu. Don Allah da kai ne ya faɗa wurare da yawa cikin alƙur'ani: kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kitabun anzalnahu ilayka, wannan littafi abin karantawa alqur'ani, mun sauko da shi zuwa gare ka ya manzon rahama, ya annabin rahama, tsira da amincin Allah su tabbata a gare ka, litukhrijan nasa, domin ka hitar da mutane. Wannan ya ƙunshi duk mutane gaba ɗaya, al'ummar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kitabun anzalnahu hadha alquran, wannan alqur'ani mun saukar da shi zuwa gare ka ya manzon Allah Muhammadu, litukhrijan nasa, domin ka hitar da mutane mina zulumati, daga cikin duhwai iri-iri. Kafirci duhu ne, shirka duhu ce, minahici duhu ne, zalunci duhu ne, zina duhu ce, liwaɗi duhu ne, ƙarya duhu ce, giba duhu ce, sata duhu ce, kisan kai duhu, duk laihin da Allah ya zayyana a cikin musulunci cewa kada musulmi ya aikata, duk duhwai ne. To ba abin da ke hidda bayin Allah daga waɗanga duhwai zuwa ga hasken musulunci sai wannan littafi mai girma, shine wa Alƙur'ani. Ba a iya gane wanga littafi ganewa mai kyau sai da fahimta da ganewa sunnan manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, domin ita sunna ita ke fassara Alƙur'ani, ita ke bayyana Alƙur'ani, ita ke kawo dalilai, nan Allah yana nuhin kaza, nan Allah yana nuhin kaza, sai a bi ta, sai a gane littafin Allah, sai a fice daga duk wancan waɗanda ba su da kyawu. Amma gane irin waɗanga hanyoyi na ni'ima da Allah yakan ni'imta bayi ne da su, ba kowa aka ba ba sai waɗanda Allah yake so da imani. Allahumma ja'alna minhum. To don haka cikin wannan aya Allah ya ce mun saukar da Alƙur'anin ga zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallama don ya hitar da mutane daga cikin duhwai ila nuri, zuwa ga haske. Ba wannan ɗaya ba, wa ya hadihun, kuma ya shiryar da su zuwa ga tafarkin Allah miƙaƙƙe wanda babu kwana, babu karkata, bale rami in an bi shi. Ashe zaman lahiyar mu shine mu bi Alƙur'ani, zaman lahiyar mu kuma mu bi sunnan manzon Allah, zaman lahiyar mu mu bi karantawa magabata waɗanda na riga mu gane wannan addini. Amma wanda ya ce ba ruwa ne da Alƙur'ani, wanda ya ce ba ruwa ne da sunna, to ya halaka. Saboda haka ya ku al'ummar musulmi, mu yi hattara, Allah ta'ala ya tsare mu daga kaucewa. To shine Allah ce innahu, lalle shi wannan littafi na Allah mai girma Alƙur'ani, tazkira, wa'azi ce, ai izatun. Malam Gumi da ya zo fassara tazkira sai ce iza, wa'azi. Ai inna hadha alqur'ani, lalle shi wannan Alqur'ani, mau'izatun baliga, wa'azi ce mai kaiwa matuƙa idan an yi aiki da abin da a cikinsa, kafiya, kuma mai isa ga komi da ake buƙata, li'iti'azihim, ga yi musu wa'azi. Law aradu li anfusihim sa'ada, da sun yi nuhin samun arzikin duniya da na lahira ga rayukansu, to da sun ba da gaskiya ga manzancin manzon Allah da annabcinsa, da sun ba da gaskiya ga littafin Allah mai girman Alkur'ani, da sun ba da gaskiya, sun amince, sun yi da'a da biyayya da sunnonin manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, hadisansa. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa:
فمن شاء ذكره.
Faman sha'a, to wanda ya so daga cikin bayan Allah, mutane da aljanu, bayan ya ji Alƙur'ani, ya ji sunna, ya ji karatun musulunci, zakara, sai ya tuna da abin da Alƙur'ani ya karantar da shi, ya tuna da abin da sunnan manzon Allah ta karantar da shi, ya tuna da abin da shari'ar musulunci ta karantar da shi. Fatta azabihi, sai ya wa'aztu da su. Duk wanda ya wa'aztu da Alƙur'ani, ya wa'aztu da sunna, ya wa'aztu da hukumce-hukumcen shari'a, a to shi a ingantaccen musulmi lahiyayye wanda ba matsaloli tare da shi. Allah ka sanya mu daga cikinsu. Daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa:
وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
To bayan duka an ja hankulan mu zuwa ga waɗannan dokoki da hukumce-hukumce waɗanda sun ka gabata, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin wannan aya yana cewa: wa ma yazkuruna, duk waɗanda ake wa wa'azi da Alƙur'ani ko ana musu wa'azi da sunna da sauran hukumce-hukumcen shari'ar musulunci, wa ma yazkuruna, ba za su wa'aztu ba, su tuna da abin da ake musu wa'azi da shi ba, illa ay yasha Allah, sai in Allah mai girma da ɗaukaka ya so, wa'azin zai yi amfani. Ashe iyakan mai wa'azi ya ta wa'azi.
Tun daga manzanni da annabawa da mabiyansu, sauran masu wa'azi har zuwa gare mu. Amma shiriya tana hannuwa. Ashe kaga duk wa'azin da za ka yi, kai mai wa'azi, shiriya ba ga hannunka take ba. Baka da iko ka shiryar da kanka, balle ka shiryar da wani. Duk cikin halittun Allah da Allah ya samar, mutane da aljannu, akwai mai daraja kamar manzon Allah? Amma yana karantarwa, yana yi da wa'azi, yana yi da sako da komi. Allah ya gaya masa cewa innaka la tahdi.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah mai girma da ɗaukaka ce innaka la tahdi man ahbabta, lalle ne tabbas haƙiƙa ya kai Muhammadu, matsayinka manzon Allah, annabin Allah, la tahdi man ahbabta, ba ka iya shiryar da wanda kake so da shiriya, walakin Allah ya hadi man yasha, sai dai Allah shi ke shiryar da wanda yake so da shiriya. Allah ya ƙara shiryar da mu. To don haka ya ce cikin wannan aya, wa ma yazkuruna illa an yasha Allah, ba za su tuna su wa'aztu da wa'azoza ba sai in Allah ya so. Ai wa ma yatta'izuna bihi, ba za su wa'aztu da shi ba, illa an yasha Allahu lahum, sai in Allah ya so a gare su alhuda da shiriya. Fa yatazakkaru, sai su tuna, wa yatta'izu, kuma su wa'aztu. Wa fihi tasliyatu lin nabi sallallahu alaihi wa sallama, cikin wannan akwai ba da haƙuri ga annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, mimma kana yukhamiruhu, daga abin da yake zama damuwa gare shi, yana zama baƙin ciki gare shi, min iradihim, na daga bijire wasu da ba da bayansu, wata kazibihim lahu, da ƙaryatawa su gare shi. Huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Allah ya girmama ya ɗaukaka, shi ne wanda ya cancanta a ji tsoronsa, an yattaqiyahu ibadahu, bayi ne su tsorace shi, wa ya hazaru ghadabahu, su tsoraci wato hushinsa, bi kulli mattasala qudratuhum ilayhi, da duk abin da ya gudana na ikon su zuwa gare shi. Wa ahlul maghfira, kuma Allah shine wanda ya cancanta a bi gafara gare shi, bi an ya gafira, yayi gafara, liman ittaqahu, ga duk wanda ya ji tsoron sa. Amma anan muka kawo ƙarshen wannan sura, kuma ana nuna mini lokacin da an kaɗi ban muna ya kawo ƙarshe. Anan za mu dakata da wannan tafsiri na yau. Abubuwan da muka gabatar daidai, Allah ya ba mu ladarsu. Kurakuran da muka yi, Allah shi gafarta muna.